Wa ya san gobe? Babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Ba ta ma lura da kallon ba tana ƙarasowa cikin falon, ta yi wa kanta matsuguni bisa tattausan kafet ɗin da ya malale ɗakin. Jingina jikinta da kujerar da ke bayanta ta yi, wani abu ke tsunkular zuciyarta game da kishi, duk da ta gode wa Allah da ta tarar Samira ba ta fi ta da komai ba, sai farar fata, don ta tsammaci Aliyu zai so matar da ta fi Samira ne, ba kamar Samiran ba. Cikin ranta take cewa, lallai so hana ganin laifi. To ganin Samiran ko sashinta take ba ta kalla ba, ya sa ita ma ta ɗauke mata kai, sai ma ta zaro wayarta ta shiga latse-latse. To shi ma Aliyun sai da ya kammala abin da yake ya shiga bedroom ɗinsa, ya ɗan jima sannan ya fito, ya samu kujera ɗaya ya zauna. Ai kuwa tsam Samira ta bar gurin ta dawo jikinsa ta lafe, kamar mai shirin komawa cikinsa. Ta gefen ido take satar kallon su, wani abu mai ɗaci na damunta, amma a haka idan ka kalle ta sai ka rantse da Allah ba ta san Allah ya yi ruwansu ba, don ba ta fasa danne-danne a wayarta ba. Da bismillah ya fara ya yi salati ga fiyayyen halitta, ya ja dogayen addu'o'i, wanda har Samira ta fara nuna masa ta fa gaji. Fadila ita mamakin yadda Aliyu ke zuba addu'a take, tamkar ba daga bakinsa suke ba. Ya kammala sannan ya shafa. Ina godiya ga Allah bisa ni'imomin da ya yi min a rayuwata, tun daga haihuwata har kawo yau. Ya kalli Samira ya ce, ga abokiyar zamana, Allah ya ƙaddara tare zan aure ku. Sai ki zauna lafiya, ba na buƙatar hayaniya ko tashin hankali a gidana. Kowacce ta kama kanta ta tsaya inda Allah ya ajiye ta. Ya ɗan sarara sannan ya ce, idan da mai magana bismillah. Ya koma ya jingina da kujera yana jiran cewarsu. Samira ta saci kallon Fadila tana jiran ta ga za ta tanka, sai ta ga ma sam idanuwanta bai kansu. Ta aza su ne bisa kafet. Ta gyara zama cikin iya yi da kisisina tana kuma yatsuna ta ce, to ni dai ba na son shishshigi kuma ba na son raini ehe, kuma kowa ya kwana lafiya shi ya so. Sweet, ban ji ka yi rabon kwana ba. Ya ɗaga kafaɗa ya ce, ai wannan tsakaninku ne. Ta yi wani fari da ido. Ta ce, za mu raba kwana ɗai-ɗai ne ya yi ai ko? Ta tambaye shi. Ya sake ɗaga kafaɗa ya ce, tsakaninku. Ai ni kam ban iya yawon bin ɓangare-ɓangare ba. Shegen girman kan tsiya, Fadila ta faɗa a zuciyarta, duk da idan ka kalle ta za ka yi tsammanin ba ta tare da su. Yauwa sweet, ina kuma da buƙatar masu aiki don. Cikin dakiya ya tari numfashinta, ba a gidan nan ba, in ji Aliyu. Ta narke murya. Please sweet, please mana, ba ni buƙatar roƙo, ra'ayina ne. Shiru ta yi don ta san Aliyu idan ya ce eh babu mai sa shi ya ce a'a, bare ita da take lallaɓawa, ta san har yanzu lamarinta bai saki zuciyarsa ba. Ɗakin ya yi shiru har ta gama kiɗanta ta yi kuma rawarta ita kaɗai, ba wanda ya nemi jin ta bakinta. Aliyu ya rufe da addu'a. Ita ɗin ma ba ta yi zaton ko sun ce ta ce ɗin ba za ta tsinka wani abu. Suka shafa addu'ar ta miƙe ta fice, ba tare da ta ce wa kowa komai ba. Samira ta bi ta da kallo ranta cike fal da kishi, saboda komai hassadarta ba ta gano abin kushewa tattare da Fadilan ba. Shi ma kallon gun da ta tashin ya yi, yana ɗan mamakin sauyawarta, ya yi tsammanin za su sha artabu ne, kamar yacce suka saba a gida, sai kuma ya ga ba saɓanin hakan. A ɓangarenta Fadila da na sanin zuwanta ta yi gun sosai, don bai ƙare ta da komai ba sai hana ta barci da ya yi. Duk yayin da ta runtse ido da niyyar barcin, sai hoton fuskar Aliyu ya bayyana cikin duhuwar idanuwan nata. Wata iriyar soyayyar shi ke mamaye ruhinta. Cikin tsakiyar daren kewa ta kama ta, ga kaɗaici da ya hana ta sakat. So ne da ba ta taɓa jin irinsa ba a rayuwarta, ƙauna ce ta musamman. Hakan ne ya zama sanadiyyar karyewar zuciyarta, duk yacce ta kai ga ba wa kanta ƙwarin gwiwa. Kuka ne matsananci ya sarƙe ta, daren ta yi kuka mai yawa a kwancen, tana tausaya wa rayuwarta da makomarta. Ta san tabbas, son Aliyu na ɗaya daga cikin jarabobin rayuwarta, tana jin sa a jiki jini jijiya da ruhinta. Cikin taimakon Allah ba ta manta da ambatonsa ba, hakan ya sa barci ya yi nasarar ɗaukar ta. Kwanakin da suka biyo baya ta yi su ne cikin kaɗaici da kewa, ita kaɗai ke wuni a ɓangaren nata, ba ta da aiki sai wanka da sallah, da shi dama abinci ba gwaninta ba ne, sai dai ta yi ta jiyo muryar baƙin Samira Da har yau suka ƙi ƙarewa. Wani lokaci kuma ta kira Farida su sha hirarsu. Ranar da ta cika kwanaki 7 a gidan, ranar tana kwance a falo hannunta riƙe da littafin Sahihu Muslim mujallabi na ɗaya tana karantawa, da yake mayyar hadisi ce, ta jiyo ana knocking ɗin ƙofarta. Ta ɗora littafin a saman kujerar ta je ta buɗe. Anty Hauwa ce da yaranta Bilkisu, Kausar, Ibrahim, sai ƙaraminsu Muhammad, sai kuma Madina ƙanwar Momi da yaronta Hamid, sai Iftihal. Farin ciki sosai Fadila ta yi, don ta san yau babu wunin kaɗaici. Nan falon ya kaure da hayaniya. Su suna hirarsu ya nasu ya nasu ta shiga kicin ta haɗo musu kayan motsa baki, sannan daga bisani ta nufi kicin don ɗora girki. Iftihal da Bilkisu suka bi ta za su taya ta, don su ne 'yan manya. Madina ma bin su ta yi, aka bar Anty Hauwa da ragowar yaranta suna kallo. Fadila ta yi ta yi Madina ta bari amma ta ƙi, don haka tare suka kammala komai. Tare suka ci a babban filet guda. Yaran ma aka haɗa musu, Anty Hauwa ce ta ce a yi haka, kada a ɓata mata kwanuka. Bayan sun gama Madina ta haɗa kan kwanukan, ita da su Bilkisu, suka gyara mata komai. Ganin ba kowa a gun Anty Hauwa ke tambayar ta, "Ina fatan dai ba ki da matsala da Aliyu ko? Don kishiya wannan kam ita ba a rasa ta da matsala, sai dai haƙuri." Ɗan murmushi Fadila ta yi ta ce, "Ba wani matsala Anty, lafiya lau muke." Ta jinjina kai ta ce, "To sai dai a yi ta haƙuri, don kin san zaman aure ya gaji yau fari gobe tsumma." Ta yi mata nasiha sosai tare da ba ta shawarwari masu gamsarwa. Fadila sosai ta ji daɗin maganganunta, hakan ya sake ƙara mata ƙwarin gwiwa da nutsar mata da zuciya. Bayan sun idar da sallah ne ta la'asar wajen 5:30 suka soma haramar tafiya. Iftihal ta ce da Anty Hauwa, "Momin Kausar, ni dai a nan za a bar ni ko?" Anty Hauwa ta girgiza kai ta ce, "A'a, ai ba haka muka yi da Momi ba, ba zan iya da wannan rigimar ba, tare za mu tafi da ke." Ta soma daddara ƙafa tana maƙale kafaɗa tana cewa, "Ni dai a nan zan zauna, Momin Kausar." Gaskiya Fadila ta ce da Anty Hauwa, "Anty don Allah ku bar min ita mana, dama ni kaɗai zaman ba daɗi wallahi Anty Hauwa." Anty Hauwa ta zaro ido ta ce, "Wai rufa min asiri, ai Momi ba za ta iya zama ba Iftihal ba, ko na bar ta da kanta za ta zo ta ɗauki abarta. Ba ki ji yacce aka kafa mana sharaɗi ba kan a ba mu mu taho da ita." Kamar ta san za a yi haka, jin haka ya sa Fadila ta haƙura. Ta tako musu har waje bakin fat ɗinta. Yara na ta tsalle kowa da faket na cakulet ɗinsa a hannu. Ta ba wa su Anty Hauwa turaruka, da ƙyar ta karɓa ta ce ita lafiyarsu kawai ta zo gani. Ganin suna shirin yin gaba ba tare da sun shiga gun Samira ba ta ce, "Anty ba ku leƙa gunta ba kun gaisa." Anty Hauwa ta ce, "Oh, ni kam tun shigowarmu muka gaisa da ita a harabar gida ta rako baƙinta, sai dai ko Madina ita da yara." Madina ta taɓa baki ta ce, "Ni ma ba ni zuwa Anty, ina kallo fa sanda muka shigo tana ganin mu ta yi saurin sallamar baƙin ta juya ciki, ke ma sai da kika kira ta kusan sau uku sannan ta amsa miki. Sai dai su Kausar maza ku je ku gaida ta ku fito mu tafi. Ungo Bilkisu ga Hamida ma, a je da shi, ai ya wakilce ni." Suna tsaye suna jiran yaran sai kuwa ga su jiki a saɓale sun dawo. Ibrahim sarkin zuciya har da guntun hawaye. Madina na amsar Hamid daga hannunsu tana tambayar su mai ya same su. Bilkisu ta ce, "Anty koro mu tai, wai ba mun gaisa a waje ba, miye kuma na wani biyo ta?" Ibrahim da ya fi su shekara yana kusan shekara 12 ya ce, "Har tsawa fa ta yi mana wai masu ƙwalaƙwalan ido, sai kallonta muke wa ya sani ma ko turo mu aka yi mu cinye ta." Iftihal kam fuskar nan a turɓune ta ma kasa cewa komai. Anty Hauwa ta ce, "Ya isa haka, ya isa, ɓata mata rai baƙinta suka yi, ku wuce mu je." Suka yi gaba Fadila da mamaki ya kama ta tana biye da su, mamakin Samira take. Sai ka ce wata mahaukaciya, yara za ta tsaya tana gaya wa irin waɗannan maganganun, sai ka ce wasu manya. Suna gab da gate suka ji ana kwararo hon, mai gadin ya tashi da azama ya buɗe wawakeken gate ɗin. Wata farar mota ce sal ƙirar Range Rover ta shigo, ta samu gun fakin ta tsaya. Da gudu Iftihal ta kwasa ta yi bakin motar. Ya buɗe motar ya fito sanye yake da suit masu bala'in kyau baƙaƙe, sun yi masifar yi masa kyau da kwanciya luf a farar fatarsa, tas da shi, kamar yanzu ma yake shirin fita aikin, ba wai ya dawo ba ne.
Iftihal na ƙarasawa ya caɓe ta ya ɗaga ta sama ya jujjuya ta ya yi kissing kumatunta, sannan ya dire ta. Ta tsugunna, da alama gaida shi ta yi. Madina ta yi dariya ta ce, "Oh uwar wayon tsiya, wai har motocin Abbanta ta san su, wannan yarinya." Anty Hauwa ta ce, "Ke ai Iftihal da wayonta aka haife ta, don Momi ta ce duk cikin jikokinta ba ta ga mai wayonta ba." Da hirar Iftihal da suke suka ƙarasa gurinsu. Cikin motoci Fadila ta ɗan raɓe bayan wata mota tana ganin su tana kuma jin abin da suke cewa, ya ɗago yana masu sallama, lokacin da yake tambayar Iftihal, "Ashe tare kuke, Momin yara?" Anty Hauwa ta mayar masa ta sigar da ya faɗa. "Momin yara tun ɗazun ta zo kuma yanzu za su koma." Ya juyo yana kallon Madina ya ɗan haɗa rai ya ce, "Au, da waccar kika zo?" Anty Hauwa da ke danne dariya ta ce, "I, duk tare muke." Ta san 'yar tsamarsu da Aliyu, don tun ranar da take faɗin ita babarsa ce tunda ƙanwar Momi ce ba ta san yana gun ba suke 'yar tsama ya daina sakar mata. Ya miƙa wa su Ibrahim hannu suna musabaha, haka halayyarsa take. Dama yana ɗan tsokanar Ibrahim ɗin, kasancewar sunan kakansu ne, shi kuma Ibrahim na murmushi ya karɓi Hamid daga hannun Madina, yana duban Anty Hauwa ya ce, "Ba wanda ya rako ku ne?" Anty Hauwa tana dube-dube. Ta ce, "Tare da Fadila take, ina ta yi ne?" Fadila da ta ɗora hannayenta saman motar tana game a wayarta har ɗankwalin kanta ya zame ba ta sani ba, ta ɗago jin an ambaci sunanta, idanuwanta suka fara sauka kan Aliyu. Cikin sa'a suka haɗa ido, harara ta ga ya ɓalla mata, wani abu ta ji ya caki zuciyarta. Ta lumshe idanuwanta, ta kasa buɗe su. Wani sanyi ta ji na mamayar zuciyarta da gangar jikinta, kamar ana zirara mata ruwan sanyi. Bugun zuciyarta ya sake ƙaruwa. Ba ta san me ta yi masa ba yake hararta, sai ta sunkuyar da kanta, tana kallon yatsun ƙafarta da ke sanye cikin silifas. Sai da iska ta watso mata gashin kanta gefen fuskarta, sannan ta gane ma'anar hararar da Aliyu ke mata, don ba ta manta ba, Rabi'a ta taɓa faɗa mata Yaya Aliyu bai son yawo a waje ba ɗankwali, idan ya gan ki kuwa kin shiga uku. Da sauri ta jawo mayafin da ta yafa ta lulluɓe kanta sosai, duk ɗaga idon da za ta yi a rayuwarta ta kalli Aliyu, sai ta ji an ƙara manna mata son shi, ji take kallonsa ma kawai jaraba yake zame wa rayuwarta. Sai dai, ko da ta yi niyyar ƙin kallon nasa, sai ta kasa jure haka, domin zuciyarta ba ta lamunce mata ba. Ba abin da ke sa ta nishaɗi irin kallon kyakkyawar ƙayatacciyar fuskar tasa. "To Fadila za mu wuce, sai an kwana biyu kuma," cewar Anty Hauwa, tana ɗan murmushi. Ta taso daga jikin motar da niyyar sake yi musu tattaki, suka sake haɗa ido da shi sanda ta yi niyyar satar kallonsa, wata hararar mai zafi ya sake watso mata, wacce ta sa ta tsayawa daga nan cak. Yaran suka taho suna kama hannunta, suna cewa "Anty bye bye," ita ma ta ɗaga musu hannu, tana ɗan murmushin yaƙe tana cewa "Bye." Sai kuma Iftihal. Ana su taho ta ja tunga ta tsaya, ita allon katafar ba za ta bi su ba. Aliyu da ke karɓar takardu daga hannun Nasiru ya juyo yana tambayar me ke faruwa. Anty Hauwa ta yi masa bayani. Kallo ɗaya ta yi wa Iftihal ɗin, ta bi bayansu jiki na rawa. Ba ta sake sha'awar kallon inda yake ba, don ta gaji da ganin wannan hararar tasa, da kallon ƙiyayyar da yake jifarta da su. Sai ta juya da sassarfa don barin wurin. "Ke!" ta ji dakakkiyar muryar Aliyu. Ba ta son irin wannan kiran sam, don haka ta yi banza ba ta juyo ba, ba ta kuma amsa ba, kuma ba ta daina tafiyarta ba. Ya sake ɗaga murya ya ce, "Da ke nake." Sai ta tsaya cak, sabida tsoron da ya ba ta. Muryarsa ta canza, ta yi fakare tana jin yacce zuciyarta ke bugawa. Da tsawa yake mata magana, bayan ya sha gabanta. "Ke ba ki isa a kira ki ba kenan ki tsaya?" Tamkar ta ce wani abu sai kuma ta ga bai kamata ba, tunda a harabar gida suke, wani zai iya zuwa giftawa ya ji su. Aliyu ya kafe ta da ido yana huci a zuciyarsa, yana fatan ta tanka masa ko zai samu ya huce mata haushinsa, amma ko kallon fuskarsa ta ƙi yi, hasali ma sadda kanta ta yi ƙasa. Ganin da ya yi ba ta da niyyar ko alamun tanka masa, sai ya ɗora mata baƙar leda mai ɗan matsakaicin girma bisa ƙafarta ya ja tsaki gami da hura mata hancinsa A kan fuskarta ya wuce. Sai sannan ta ɗago ta bi bayansa da kallo, tana shaƙar iska wacce ke ba da ƙamshin lemon fresh na Mount Fresh, ta kau da idonta. Sai kuma ta hango Samira na tsaye bisa baranda ɗin.